Yayin da shirye-shiryen zaɓen shekarar 2027 ke ƙara ƙamari a tarayyar Najeriya, al'umma na nuna cewa 'yan siyasa da sauran 'yan Najeriya sun raja'a kan zaɓen fiye da alƙawurkan da aka ɗauka. Za ku ji cewar an yi kira ga 'ya'yan ƙungiyoyin tsaffin ɗalibai a tarayyar Najeriya da su himmatu wajen bunƙasa ci gaban karatu. Muna ɗauke da rahoto na musamman akan matsalar tauye mudu da irin bala'in da hakan ke jawo al'umma. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙiyasta cewa hayaƙin da ake shaƙa wajen girki na kashe miliyoyin mutane a faɗin duniya a kowace shekara. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma bari mu je ga cikakkunsu tare da ni Aliyu Musa Aliyu. Yayin da shirye-shiryen zaɓen shekarar 2027 ke ƙara ƙamari, al'umma na nuna cewa dai akwai ƙarin gwamnoni da ke shirin tsayawa takarar kujerun majalisar dattawa a mazaɓinsu daban-daban. Binciken da manema labarai suka gudanar ya nuna cewa dai yanzu haka akwai akalla gwamnoni guda takwas da ke wato buƙatar ko kuma hararar kujerun majalisar dattawa a mazaɓin tarayya daban-daban da ke jihohinsu. Yawancin waɗannan dai gwamnonin suna kan zagon mulkinsu ko kuma zangon mulkinsu na biyu ne, kuma ba sa nuna sha'awar sake tsayawa takara na gwamna. Yanzu haka dai akwai tsaffin gwamnoni akalla guda 14 a majalisar dattawa, kuma idan waɗannan masu hararar kujeran suka yi wato nasara, yawanci tsofaffin gwamnonin a majalisar dattawa zai kai har guda 23 ko kuma fiye da haka. Wasu masu sharhi kan al'amuran siyasa na ganin zaɓin tsaffin gwamnoni na ci gaba a majalisar dattawan bayan wa'adinsu na ƙara musu wato farin jini da kuma martaba a siyasance. Wani farfesa a fannin ilimin siyasa, Kayode Eshuyole, wato ya ce a ilimance kamata ya yi dai a ƙarfafa gwiwar tsaffin gwamnoni wajen yin haka, domin gogewarsu da kuma samu a kan kujerar gwamna na ba su damar ƙara fahimta da kuma tafiyar da tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar. Sai da kuma Kayode ya ce idan da wato aka bi yadda ɗabi'ar take a Najeriya, al'umma na ganin dai cewar suna yin hakan ne domin samun kariya da kuma ci gaban da ake gani a faɗin duniya. Canan kuma binciken da gidan rediyo da talabijin ya yi na nuna yadda al'umma a yanzu suka mai da hankali kan babban zaɓen shekarar 2027 a maimakon su mai da hankali kan alƙawurkan da 'yan siyasa suka yi musu gabanin zaɓen na shekara ta 2023. Mun ji ta bakin al'umma kan wannan lamarin, ga kuma yadda suka bayyana.
Game da batun shugaban ƙasa ko alƙawura dai na cewa zai wasu abubuwa kuma alhalin bai ba, ga shi lokacin zaɓe yana cewa kuma al'umma sun ƙara biye mai. Wannan abu ne da muka saba ganin shi a Najeriya shekaru da dama, tun lokacin da aka fara mulkin demokradiyya. Duk shugabanninmu lokacin da suka zo za su yi alƙawari na cewa za mu ku aiki kaza, za mu yi aiki kaza. Ba za su yi aikin nan ba sai dab da za a yi zaɓe, sai su dawo da hankali ga zaɓe, sai sun ga kun fara ankara sai su koma wani abu. To wannan ai ba wani sabon abu ne ga ɗan Najeriya.
Cuwanan kuma haka mun tattauna da mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato kuma Bello Basi Fagge, kan wannan batun, inda ya bayyana shi ma tashi mahangar dangane da wannan al'amura da ke faruwa.
Har yanzu alkawari iri ɗaya ne 'yan siyasa suke mana. An kasa cika wannan alkawarin. Al'umma kuma kullum tana faɗawa cikin talauci, kullum tunanin al'umma yana ƙara lalacewa ya taɓarɓare. To kaga idan suka gaza fahimtar me shugaba ya kamata ya musu, ba zai taɓa zama abin mamaki ba. Saboda mutumin da baya iya tunani kyakkyawa, mutumin da hankalinsa kullum yana kan abin da zai ci, mutumin da ruwan shan da yake sha ba ruwa ba ne wanda ya kamata ya masa tartibin amfani a ciki. Haka abincin da zai ci, abinci ne kawai ci kar ka mutu. Kar ka manta masana halayyar ɗan adam suna magana cewa kyakkyawan tunani ko kuma tunanin ɗan adam yana da alaƙa da irin abincin da yake ci. Da yawa daga cikin 'yan Najeriya ba sa samun abinci ingantacce. Nake ji shekaran jiya ministan lafiya ce take magana cewa Fiye da rabin 'yan Najeriya abincin da suke ci abinci ne mara kyau, abinci ne wanda bai cika ƙa'idojin zama abinci ba. To saboda haka mutumin da yake fama da me zai ci ko wani abu, magana waye bibiya ake shugabanci ko an cika mai alƙawarin da aka masa ko ba a cika mai alƙawarin da aka masa ba, ba matsalarsa ba ne. Babban matsalarsa ya zaɓi ɗan majalisa, idan ya dawo ya raba musu 2,000 ko 3,000 3,000, in an masa haihuwa ya je ya gaya masa. Ba zai taɓa fahimtar cewa aikin ɗan majalisa shine ya tantance tsakanin daidai da daidai.
Canan kuma ƙungiyar tsaffin ɗaliban makarantar sakandaren Birnin Kudu Bikoba da ke jihar Jigawa ta tarayyar Najeriya ta yi kira ga 'ya'yan ƙungiyar da su himmatu wajen bunƙasa harkar karatu da kuma tallafawa marasa ƙarfin cikinsu. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Ja'afar Muhammad Usman ne ya yi wannan kiran a yayin taron tsaffin ɗaliban na 'yan ajin shekarar 1975 na makarantar sakandare ta Birnin Kudu, wanda aka gudanar a jihar Kano, inda ya bayyana muhimmancin haɗin kai da kuma wato taimakekeniyar juna a tsakanin tsaffin ɗaliban makarantar. Ga dai ƙarin bayani. Taron da ƙungiyar tsaffin ɗaliban makarantar sakandaren Birnin Kudu wato Bidoba ta shirya ta Najeriya ga ɗaliban da suka kammala makarantar shekaru 50 da suka gabata, ya mayar da hankali ne kan hanyoyin da ya kamata a bi domin sada zumunci da kuma taimakekeniyar juna. Da yake bayyana wannan taron a matsayin babban ci gaban da ƙungiyar ta samu, shugabanta na ƙasa Jafar Muhammad Usman ya ce makarantar ta zama tamkar uwa ga fitattun ɗaliban da ta yaye a ƙasar.
Gwargwadon iko, kowa ina gwargwadon ikonsa. Ya kamata a ce an yi fiye da haka. Muna fata kuma za a fiye da haka, amma kuma tun da irin taro irin wannan shine zai sa a jawo hankalin jama'a, kowa ya ga akwai buƙatar wannan gurin da wannan makaranta ta yayaka, kamar yadda mai girma gwamnan Jigawa na da Alhaji Sule Lamiɗo yake faɗa, a ce wannan gyatumarka ce ta goya ka, ba za ta yiwu a ce ka bata ba ko zanin goyo ba, ko goyon ta maka je ka sabunta masa zani. To muke fatan abu irin wannan, mu da muka ci gajiyar wannan makaranta za mu duba irin halin da take ciki, mu ga me za mu iya taimakawa.
Yayin da shugaban ƙungiyar a mataki na jiha Abdulkadir Sidi ya bayyana wasu daga cikin manyan mutanen da makarantar ta yaye.
Bayan wannan taro za mu yi taro na musamman don mu duba mu ga abin da za mu yi rinka za mu taimaki ita wannan secondary school da ta yaye mu. A cikinmu, kamar yadda nake faɗa, akwai wanda Allah ya ɗaukaka, wanda yake kamar Aliko Dangote yanzu a Afirka bayan da ya fi shi kuɗi, wannan waje shi ya yaye shi. Akwai gwamnoni daban-daban daban irin su Sule Lamido, irin su Gwamna Ganduje, ga sunan su Ali Sa'adu Birnin Kudu. Duk waɗannan wannan makaranta ita ta yaye su. So in Allah yadda akwai tsari da muka shirya wanda za mu tunasarwa duk waɗanda muke zaton za su iya taimako gwargwadon ƙarfi, gwargwadon iko, mu tabbatar. Kuma mun yi alkawari next meeting ɗinmu, in Allah ya yarda, a Birnin Kudin za mu je mu yi.
Su kuwa a nasu ɓangaren wasu daga cikin tsaffin ɗaliban sun bayyana muhimmancin wannan zumuncin.
Wannan zumunci namu kuma Allah sa ya ƙara ƙulluwa. Kuma wanda ya magana, Ibrahim Shitu, mun zo nan mun ga 'yan uwanmu da muka ba mu gansu ba wasu shekara 50, kuma an ga halin da suke ciki. Saboda haka yana kira zuwa gare mu, don Allah don Annabi, duk wanda yake da wani hanya na taimakon wani ya kamata ya taimake shi.
Gaskiya na ji daɗi saboda na ga mutane da yawa waɗanda ba mu sadu da su ba kusan shekara 50 ba mu sadu da su ba, kuma alhamdulillahi yanzu mun sadu da su, an ƙarfafa zumunci. Saboda haka ba abin da zan ce sai dai mai wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya.
Taron dai ya tunatar da juna muhimmancin sada zumunci da taimakekeniyar juna da kuma lalubo hanyoyin inganta harkar karatu. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya. To daga jihar Kano kuwa, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya samu lambar yabo ta gwarzon shekara saboda ayyukan raya ƙasa a bikin ba da lambobi na gwarazan da suka yi fice a Afirka karo na 15. A saƙon da ya aikawa manema labarai, mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa Ya ce an bawa Gwamna Yusuf lambar yabo ne dai a bikin ko kuma a yayin bikin da aka yi a fadar mai martaba ko kuma mai tarihi ta Westminster da ke birnin London. Mataimakin magajin garin birnin na London, wato Mr. Matthew Cockburn, ne ya miƙa wannan lambar yabo ga ayyukan raya ƙasa ga gwamnan, inda ake yi wato ko kuma wanda yake gina hanyoyi da sauran ayyuka na sabunta birnin da kuma farfaɗo da wasu muhimman gine-gine da al'umma ke cin gajiyarsu. Da yake karɓar lambar yabon dai a madadin gwamnan jihar Kano Usman Bala mai bashi wato shawara ko kuma mai bashi shawara kan harkokin jihar, ya bayyana cewa dai wannan girmamawa ga gwamnan ya samu ta nuna jajircewa wajen gudanar da ayyukan ci gaba da kuma raya jihar baki ɗaya. Wannan lambar yabon dai da aka ba da ita ga jajirtaccen shugabanni, an samar da ita ne dai bisa manufar karrama shugabanni da kuma cibiyoyin daga ƙasashen Afirka da ke taka muhimmiyar rawa wajen jagoranci nagari da kuma ci gaban al'ummarsu. Sauran waɗanda suka samu wannan lambar yabo dai sun haɗar da gwamnan jihar Benue da Sarki Zulu na Afirka ta Kudu da sauransu. Canan kuma hukumar kiyaye haɗura ta tarayyar Najeriya reshen jihar Kano ta ƙaddamar da wato dakarun sa kai akalla guda 85 domin taimakawa wato wannan hukuma gudanar da ayyukanta. Shugaban hukumar Muhammad Biba Tura ne ya jagoranci bikin ƙaddamarwa a harabar ko kuma a harabar hukumar da ke jihar Kano kan titin Zaria Road. Gade abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Bagwanje da ci gaban wannan rahoton.
Shugaban hukumar Muhammad B. Bature ya bayyana mahimmancin ɗaukar dakarun sa kan a hukumar.
Sakonmu shine, kamar yadda muke faɗa kullum, kiyaye rayuka, abin haɗurra da kiyaye dukiyoyin jama'a, wato abin da ya shahi road safety, abu ne wanda haƙƙi ne kan kowa. A wannan mutane da ka gani su 88 wanda Allah ya sanya aka screening nasu, aka koyar da su na tsawon lokaci yadda za su tahiyar da ayyuka don taimaka ma wannan hukuma, har ta kai yau muna kaddamar da su. Wato muna kira jama'a cewa kamar yadda wa'annan suka zo suka nuna sha'awarsu, in ka lura mutane ne babu irin da abin da babu. Akwai lakcarori na jami'o'i, akwai likitoci, akwai injiniyoyi, akwai dukkan kaliba na abin ga wani dukkan abin ga na ɗan adam suna wurin nan. To wannan ya nuna mu cewa wannan al'amari don su taimaka mu wajen kiyaye haɗura da abin a jihar Kano, ba ma a jihar Kano ba kawai, a Najeriya.
Su ma wasu daga cikin jami'an sa kan sun sha alwashin yin aiki tuƙuru don tallafawa hukumar wajen kiyaye haɗura da rayukan al'umma.
Gaskiya na daɗe ina so na joining Special Marshal saboda ni ma na ba da nawa contribution to my community. Saboda yadda nake ganin ababen hawa, ko in ce direbobi, suna tuƙin da bai kamata ba, so sai na sha'awa ni ma na joining saboda na ba da tawa gudunmawar. Gaskiya horon da aka ba mu, an koyar da mu cewa yadda za mu fuskanci mutane ta hanyar ba su shawarwari ba tare da harassing ɗin mutane ba, ta yadda kullum za ka yi calling attention mutane ga yadda ya kamata su yi tuƙi saboda su kare rayukansu da dukiyoyinsu da kuma dukiyoyin al'umma.
Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.
Canan kuma a yayin da zirga-zirgar jama'a da kayayyaki ta kasance muhimman al'amari a rayuwar ɗan adam, masu sana'ar sufuri ababen hawa a birni da kuma karkara na fama da ɗabi'ar ɗaukar fasinjoji da kayayyaki fiye da kima. Wannan dai ɗabi'a wato ta haifar da matsaloli daban-daban, musamman a kan ababen hawa, wanda mafi yawancinsu dai lokuta ake samun haɗura da kuma wato cushewar abubuwa. Kan yadda wannan al'amuran ke damun al'umma ya sa gidan talabijin da rediyo na gidan Muhasa ya yi duba kan wannan al'amari, kamar yadda aka ji daga wajen abokiyar aikinmu, wato Humaira Tijjani Abdulkadir.
Yi wa motocin sufuri lodin kaya da mutane fiye da kima matsala ce babba da ke barazana ga rayuka da dukiyoyin jama'a. Kuma bincike ya nuna cewa mafi yawan direbobi na yin hakan ne domin su ƙara samun kuɗin shiga ta hanyar ɗaukan fasinjoji fiye da adadin da aka ƙayyade. Shin kowane mataki hukumar kare haɗura ke ɗauka don daƙile wannan al'amari? Wane hukunci ko tara aka tanadar ga masu wannan ɗabi'a? Abdullahi Labaran, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kare haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano, ya yi mana ƙarin haske.
A hakikanin gaskiya, Overloading musamman na mutane da kaya da dabbobi, kuma za a iya gaba ɗaya an haɗa su a mota ɗaya, musamman manyan motoci. Haka zalika da manyan ƙanana da ƙananan motoci ɗaukan fasinja, za ga an ɗora mutane da yawa a kai da kaya. Haka zalika a daidaita sahu da sauran duk ababen hawa dukansu. Kowanne a cikinsu overloading laifi ne, kuma laifi ne ɗaya daga cikin manyan laifuka a dokokin hanya, kuma da yake ƙunshe a cikin sashi na 10 ƙaramin sashi na 4 na dokar ita wannan hukumar ta kiyaye haɗura, wato FRC 2007 Establishment Act, wanda ta yi hani laifi ne wa overloading kowane, ko da mutum ɗaya ne, hatta mashin da ake ƙara mutum ɗaya ɗauki hawa shi ma laifi ne, kuma tararsa ₦10,000 ne. Kuma wannan abubuwa ne suke kawo mana haɗarurruka masu wanda suke kawo asarar rayuka da dukiyoyi.
Shin ko me yasa direbobi da masu adaidaita sahu ke yin wannan lodi na kara zube?
Eh, hakan yakan haifar da haɗura, amma kuma ya danganta da kai da kai lodi.
Su ma wasu daga cikin fasinjojin da muka zanta da su sun bayyana dalilan su na yin hakan.
Eh, ai sauƙi suke ma, saboda yanzu mai a wani gun ma sai ka kai 930 da wani abu. Kuma ga yanayin da ake ciki, wani lokacin ma za ka fasinja masu kuma bara suke yi don a taimake su kuɗin motar su bai ci ba. Wasu kuma tsarabar da suka zo da tana don ko ni kaina an sha kawo min tsarabar shinkafa a ce in siya.
Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.
Kuna tare da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa. Za ku iya sauraron labaranmu da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya zuwa Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store. Kana kuma za ku iya bibiyar shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da X @MuhasaTVR. A dakace mu. Tumas kalamu, barkamu da dawowa. Yanzu kuma labaran duniyar zai ɗaura. A daidai lokacin da ake kukan ƙarancin ruwan sama, wato gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya dubi matsalar tauye mudu da irin bala'in da hakan ke jawowa al'umma. Ga Maryam Shehu Umar Sabaru da ci gaban wannan rahoton.
Wasu daga jama'ar gari sun koka da masu sayar da kayan awo ke tauye mudu. Abdulaziz Isha'u mai sai da kayan awo ya bayyana mana yadda suke yi.
To alhamdulillahi, kamar yadda aka yi maganar mutane suna zargin kamar ana sa ƙaramin kwano. To ta iya yiwuwa wasu suna sawa, amma kuma gaskiya ko dai a haka dai mutum ya ga kwanon nan ya san gaskiya ba ƙarami ba ne ba. Kuma sannan masu irin sa wannan ƙaramin kwanon, duk ma abin da za ka samu ƙarshe in Allah ya sai ya tafi ta wata hanya daban wadda baka tsammani. A gaskiya ni dai kaina na sani, ni ba na yi saboda ban ga meye ribar hakan ba, ban ga meye amfaninsa ba. Saboda ni abin da na ƙaddara, abin da Allah ya zan samu kawai ni shi zan samu. Dan haka to ni dai zan iya yanke hukunci a kaina, amma ba zan yanke hukunci a kan wani ba.
Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa.
Janan kuma lauyoyin sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, Sanata Natasha Akpoti, sun miƙa takardun hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke a satin da ya gabata na cewar majalisar dattawa ta gaggauta janye dakatarwar da ta yi wa sanatar, kuma a bata dama ta koma bakin aiki a zauren majalisar. A wata wasiƙa da lauyoyin Sanata Natasha suka rubuta zuwa majalisar, sun bayyana cewa dai sanatar za ta koma aikinta na wakiltar mutanenta a ranar Talata 15 ga watan Yuli, kamar yadda kotun ta yanke hukunci. Lauyoyin na Sanata Natasha dai sun ce hukuncin kotun ya yi daidai da sashi na 318 na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya. Sannan kuma sun yi kira ga majalisar da ta umarci kotu ta gaggauta janye dakatarwar da aka yi wa sanatar. To daga ɓangaren tsaro kuwa, sojoji sun kama wani kasurgumin mai garkuwa da mutane ɗauke da tsabar kuɗi naira aƙalla miliyan 13 a kan hanyar Kaduna zuwa Jos a jihar Kaduna. Dakarun na Operation Rundunar wato Safe Haven sun kuma ƙwace bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da harsashe aƙalla guda 30 a hannun ɗan ta'addan a ƙaramar hukumar Sanga ta jihar Kaduna. Kakakin rundunar, Manjo Samson wato Zakom, ya ce dubban ɗan ta'addan da wato wato dubin shi ce ta cika. A wani shingayen bincike da ke yankin wato Agameti a kan babbar hanyar Wanzam zuwa Jos. Manjo Zakom ko kuma Manjo Zakom ya ce a tsakiyar makonnin nan ne dai sojoji suka tsayar da wata wato motar ƙirar Botswana Golf da ke ɗauke da mutane guda uku, amma kuma kafin ta ƙaraso inda ake tsaye, biyu daga cikin mutanen dai suka fice daga cikin wannan mota yayin da suka tsere. Sojoji dai sun ce sun kama direban da ya yi yunƙurin ba su wato cin hanci, amma kuma sun ƙi karɓar wannan cin hancin. Haka kuma sojojin sun gano bindigogi guda biyu ƙirar AK-47 da harsashe aƙalla guda 30 da wayoyi guda uku da layu da tsabar kuɗi da ya kai naira aƙalla miliyan 13,742,000 da wuƙa da kuma sauran wasu abubuwa. Sannan kuma kwashe ba haya da tsakar rana a lokacin da al'umma ke hada-hadar su ta yau da kullum, wato wanda suke shaƙar gurɓatacciyar iska, hakan ka iya cutar da lafiyarsu. Ga dai abokin aikinmu Sharif Khalifa Sharifai da ci gaban wannan rahoton.
Eh to, ai shi kam rahin kayan aiki ne. In kana da kayan aiki, ai kowane lokaci ma za ka yi aiki kawai.
Bahaya dai cuta ce da mutane ke fitarwa daga jikinsu, kuma kwashe shi da rana lokacin da mutane ke cin kasuwa da sauran mu'amaloli na iya gurɓatar da iskar da muke shaƙa, wanda hakan ka iya cutarwa a lafiya. Mun tuntuɓi masu alhakin kwashe bahayar, me yasa ba sa iya kwashewa da safe ko da daddare lokacin da mutane ke kwance.
Akwai ɓata gari, ka gani, wanda kuna aikin za su zo su ci muku. Kuma na biyu, babu gun zuba kusa, ka gani. Dole ne aiki ya kasance cewa da rana ido na ganin ido ake yin sa. Yawwa, in kuma ɓangaren mota ne mutum yake so, kaga sai a kirawo mota ta yi, amma sai gun da ya shafi mota fa, saboda wani gun mota ba ta shiga ba, ya zamanto lungu.
Amma a yanzu da Allah muna fatan da Allah gwamnati ta taimaka mana da mota dan alfarmar Annabi da Alkur'ani, saboda aikin nan namu muna taimako fa. Ko da ana taimaka mana, muna taimako fa. Saboda akwai masu ƙaramin ƙarfi, akwai masu manyan ƙarfi, akwai wanda abubuwa da yawa gashi nan ya cika ba yanda za a yi, amma inda kayan aikin an shiga ciki ana tallafa mana, ana taimaka mana, ana tallafa mana.
Kwashe bahaya da rana na cutarwa duk da cewa ana iya yin taki da shi. Daga ɓangaren kiwon lafiya kuwa, mun taɓa alli da Dr. Aminu Shehu Garkuwa, masani a ɓangaren kiwon lafiya, ya yi mana ƙarin bayani kan hakan.
Abin da ake nufi da human manure fertilizer, wanda shine taki wanda yake fita daga feces, ma'ana bayan gida ta mutane, yana ɗauke da wani sinadari na nitrogen da phosphorus, wanda waɗannan sinadarai su ne suke taimakawa ƙasa gurin ƙara ginuwarta da kuma kashe dukkanin wasu ƙwayoyin cututtuka wanda za su hana shuka fitowa. So amma akwai hanyoyi da ya kamata a ce mutane suna bi gurin yin amfani da shi, ba wai kawai ɗibansa ake daga gida kai tsaye a saka hannu a je a kai shi ga gona ba. Na farko, hanyar da ake bi gurin ɗibansa, yana da matuƙar muhimmanci mutum ya fara protection na kansa, saboda abu ne wanda yake ɗauke da wasu tinnias da wasu microorganisms, ma'ana ƙwayoyin cututtuka wanda suke cikinsa. Saboda haka mutum lallai sai ya yi amfani da insecticide, abin nufi a antiseptics, da kuma su hands glove da sauransu kafin ka kai ga hannunka kai tsaye. So bayan nan, ba a ɗibansa da zafinsa a je a saka shi akan shuka, domin akwai irin tinnias wanda suna da ƙarfi gurin mutuwa. Kasance su ne masu kula, suke da ilimi sosai akan abin da ya danganci harka ta gona, domin su ƙara wayarwa da al'umma kai kan cewa ba kawai ɗiban manure ake ko fertilizer, human fertilizer ake zuwa ake danna shi a cikin shuka ba, musamman ga rafuka.
Aminu Shehu Garkuwa kenan, masani a ɓangaren kiwon lafiya. Sharif Khalifa Sharifai a labaran Muhasa.
Sannan kuma a wani al'amari mai ɗaga hankali, shirin kula da muhalli na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙiyasta cewa hayaƙin da ake shaƙa wajen girki na kashe miliyoyin mutane duk shekara a faɗin duniya. Shirin ya ce dai matsalar ta fi ƙamari a nahiyar Afirka, inda duk mutum huɗu cikin wato biyar ke fuskantar barazanar kamuwa da illa saboda hayaƙi na girki. Haka kuma Hukumar Makamashi ta Duniya ta ce Afirka aƙalla kashi 60 na yara da mata na mutuwa ne sakamakon shaƙar hayaƙi mara inganci. Sannan kuma Hukumar Kula da Yanayi ta Duniya ta ce hayaƙin gawayi na ƙara illa ga sauyin yanayi wanda ake fama da shi a faɗin duniya. To daga fagen wasanni kuwa, bar mu ci ga Khalifa Sharif Sharifai domin jin wainar da ake tuyawa a wannan fage.
Idan muka fara da gasar WAFCON da ake fafatawa a ƙasar Morocco, masu riƙe da kambun gasar, wato Super Falcons ta nan gida Najeriya, bayan samun nasarar da ta yi a kan ƙasar Botswana da ci 1-0, a gobe za ta fafata da tawagar ƙasar Algeria a wasan zagaye na uku na rukuni-rukuni. Idan muka tsallaka gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyi da ake fafatawa, a gobe za a fafata wasan ƙarshe a gasar, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Levi Colwill ya ce ya yi mamakin ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a wasan ƙarshe na gasar, ita da ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ko Inter Miami. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta duniya Gianni Infantino ya kai wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ziyara don nuna masa kofin gasar Club World Cup da ake fafatawa. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Andre Onana ya tafi rauni, kuma ana sa ran zai rasa dukkanin wasannin share fage da ƙungiyar za ta fafata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tabbatar da cewa ɗan wasanta na tsakiya Moses Caicedo yana lafiya, kuma za a fara da shi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi. Sharif Khalifa Sharifai daga fagen wasanni.
Tumadala, an gaida Khalifa da wannan rahoton wasannin. Kuma da rahotannin wasannin ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu da kuka ji tun da fari. Da fari dai kun ji cewar yayin da shirye-shiryen zaɓen shekarar 2027 ke ƙara ƙamari a tarayyar Najeriya, alamu na nuni da cewa 'yan siyasa da sauran 'yan Najeriya sun raja'a kan zaɓen fiye da cika alƙawurkan da aka ɗaukan musu. Kun ji cewar da ƙungiyar tsaffin ɗaliban makarantar sakandaren Birnin Kudu, wato Bikoba, da ke jihar Jigawa ta Najeriya ta yi kira ga 'ya'yan ƙungiyar da su himmatu wajen bunƙasa harkar karatu da kuma tallafawa marasa ƙarfin cikinsu. Kun ji cewar dai rahoto na musamman inda gidan talabijin da rediyo na talabijin na Muhasa ya yi duba kan matsalar ta tauye mudu da kuma hakan ke haifarwa ga al'umma. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa hayaƙin da ake shaƙa wajen girki na kashe miliyoyin mutane duk shekara-shekara a faɗin duniya. Iyakacin abin da ya sauwaka kenan. Sunana Aliyu Musa Aliyu, nake cewa mu kasance lafiya.